Ko ki zo gidanmu ma abinki.
Kin san Allah ba haka ba ne ba. Na wani aiki. Kin ga mutumin ki. Ya ki kalle shi. Ai can suna tsaye.
In ban da abinki, me zan kalle sa na yi da shi?
To. Me ko ba za ki yi ba in kin kalle shi?
To Ummi, in ban da abinki, to me zan kalle sa in ce?
Ai ko ba komai tsakaninku, amma shi ai akwai wani abin a ransa ko?
To me kenan?
Kin fi kowa sani.
Iyayen bincike, ba ki da aiki sai dai ki je nan ki je nan ki.
Wata rana sai labari, ko an ce ka faɗa haka ba za ka faɗa ba. Malam Hassan kenan, mai abin dariya da na kirki. Ita gaskiya ɗaci gare ta, daga ƙinta kuma sai ɓata. Amma kai ma kanka ka san abin da ka faɗa ba daidai ba ne. Ai, ko kaɗan ban yi tsammanin haka daga gare ka ba ne. Idan ma baka yi tsammani ba, to ka yi tsammani, saboda ɗan adam zai iya sauyawa a duk lokacin da ya so. Amma kuma ba na fatan hakan. To me yasa? Saboda kai fasihi ne wurin rera karatu a islamiyyar mu. Hassan, ba ka da dama.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, ka dawo?
Na dawo. Ba ki duk tun daga tun nake sallama?
Dan da dawo.
Yawwa. Ke ma dai kamar baki iya shimfiɗan ba. Aba.
To ya za a yi?
Ka ce kaya?
To ba gashi kayi ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ni daɗi na da kai gyara.
A to. Na ga gidan shiru ba kowa.
Kana so ka ce baka ga ɗalibai na ba?
To, ba su ne.
Yau ai Alhamis ko?
Eh, kuma wannan haka ne.
Sun shiga gari.
Kuma jiki da jini.
To ai ka gani.
Ikon Allah. To.
Malam. Ka shiga ka fita gari ka dawo. Ba wani labari game da wannan yaron?
To, na fita gari na dawo. Gaskiyar magana babu wani labari game da wannan yaro. Ni abin ya ɗaure mun kai. Gaskiyar magana. Saboda Allah. Sai dai mu ci gaba da roƙon Allah kamar yadda aka saba yi. Duk inda yake Allah bayyana mana shi, amma abin ya wuce mai shirin.
To amin, Allah ya bayyana shi.
Ke dai baki ƙara samun labarin ya kuka yi da mutumin ki ba.
Ke dai bari kawai. Ni yau na ga abin mamaki.
To, abin mamakin me?
Kin ga yadda mutumin nan yake bin ki da kallo? Kin tafi da ruhinsa, kin sace zuciyarsa, ba dole ya kura miki ido ba. Kin ga yadda ke kallon ki kamar zai haɗiye ki?
Iyayen magana. Ni bari in gaya miki, mutumin nan na ɗauke shi kamar bashi da hankali. Saboda da na je gun Malam Musa, baki ga yadda yake ta bina ba. Sai da Malam Musa suka mai magana, sannan ya daina bina. Na zata nan ya tau.
Ya dawo amma ba shi kaɗai ba, su biyu suka wuce. Ba su tsaya ba. Amma wallahi kallon ki yake ta yi kamar zai haɗiye ki.
Gaskiya dai Ummi, ya kamata a ce mu dinga shan lahaula saboda gudun bakin mutane.
Ai kwa dai. Dan gaskiya na san ki.
Kai, Yau za ki je?
sai ki ba a hankali. Me zai hana?
A gaskiya.
Ai kafa na kafa ki, ke ma ki san ba za ki tafi ki wannan kaɗai ba.
Ni da na san na san kafan ki kawan kin cika ɗan karen yawo.
Wala ba ki tafi ki banni.
Nan da yau ne ya kusa ƙare, tafiya zan yi in baki. Ina gani.
A'a, wallahi tare za mu tafi.
Abokina, me kake kallo haka ka tara hankalinka wuri ɗaya? Ba komai. Kai, ka faɗa min gaskiya. Domin kwata-kwata ƙarya ba ta dace da kai.
Wannan da ita ce gaskiya.
To shi kenan, dama ce fa ni nake so zan je nema hajiya.
Kuma shine na zo wucewa sai na ganka a nan wurin, yanzu mu je mu yi.
A to ba ku je ai. Ai kan hajiya kuma ai.
Ko baka kai ba ko ka kai da so a jikinka, na yarda. Menene aibun soyayya da ni? Na yarda da ke, gashi kina ta wahal da ni. Almajiri ba aibu ba ne, yayi soyayya da ke. Mene bambanci a cikin soyayya da mai kuɗi da tallaka? So ɗaya ne, iri ɗaya ne, so so na yarda.
Wato Faruk, kai kake tunanin haka, amma ni san wannan abin babu shi a cikin.
Za mu gani idan har abin da ka faɗa.
Shikenan. Wannan ita ce iya gaskiyar da zan iya gaya ma.
Yanzu kana nufin ba za ka shiga ba?
Eh to gaskiya ka shiga, in ka shiga ka ce ina gaishe ta, amma dai yanzu ni ba zan shiga.
Shikenan. Ni bar na shiga.
To shikenan Faruk, na gode. Ka gaishe ta.
Ka ƙirƙiro duk wata mugunta da ka sani. Ka koyi duk wani tozarci da ka sani ka yi min. Saboda wannan dama da Allah ya baka, duk duniya babu wanda ya taɓa samun rabinta.
Wallahi Abdullahi ba kai isa ba, da sunana ya wulaƙanta gwanda su yi tarke shi a can. Waye kai da har zaka gaya min wannan magana?
Ba ki kai ba, ba ki isa ba, ba za ki kai ba. Get out!
Amma kai ne ka ɗauki mata ne?
Kamar ƙwallo a filin ƙwallon ɗan ƙwallo ya buga ta inda yake so a lokacin da yake so, haka na ɗauki mace. In buga ta lokacin da nake so a inda nake so. Uban waye ba ku dama ku shigo gidan nan?
Jiya akwai yarinya da ta zo gidan nan, sunanta Zinatu. Jiya aka samu an tura a kashe ta.
Get out!
Malam, me kake nufi ne? Ban saka ban taɓa ganin ka ba kuma ka zo ka dinga kira mu mutuwa?
Wannan kuɗin ba.
Kaga wannan bayanin da Hajiya ta yi ita ce hanya mafi sauƙi a gare ka. Ka gaggauta zuwa police station ka je ka san yadda za ka yi curɗa-curɗar da za ka mai da wannan laifin kanka. A sako mata ɗanta. Mu daga baya za mu san hikimar da za mu yi. Wani ɗan iskan mara kunyar ɗan sanda ne ya kama yaron.
Don waye shi a cikin jami'an tsaron? Bai san kama kamar da yayi tsaurin da zan iya ɗaukan kowane irin hukunci a kansa ba?
Ba nake jin tsoro duk abin da za a yi.
Dama na daɗe ina tanadin wannan ranar sama da shekara 5 da ta wuce.
Kai, ka san wace mahaifiyata?
Na zo ne magana akan belinsa kafin magana ta tsaya daga yadda take.
Ina son ganin Hajiya Balaraba. In ta isa ta zo ta karɓe shi da kanta.
Sun san wace ce Hajiya Balaraba kuwa?
Eh, sun sani.
Ni banda fa yanzu ka faɗa ma, wallahi ban san shi ba ne. Ba ka ganin yin hakan ya fara nuna alamu cewa gaskiya ta fara zama da gindinta a ƙasar nan tamu Najeriya?
Gaskiya kuma? To wace gaskiya ce za ta zama da gindinta a wannan ƙasar?
Wannan namba IG ne. Aminin mama ne. Ya ce da abin take buƙata station zai tsaya mata shi.
Amma ke sun bai kamata ba mu jaya da Hajiya Balaraba ba. Ko kin manta gargaɗin da ta mana?
Yawwa eh.
Kes ɗin a kulle yake.
Ina faɗa maka ne ka dinga kallon rayuwa a siffa. Wanda kake kallo da wasu take.
Kotu? Ɗana kuma? Inna ba zai yiwu ba.
Ko menene ne miki bai kamata a ce kin kasa yi min gafara ba. Kalamanki suna ƙayatar da ni, suna burge ni, suna sa ni nishaɗi a yayin da kike furta su. Babu shakka Fatima, ina ƙaunar ki.
Ba na son ka Yasir wallahi.
Ya zama dole ki aure shi ko da ba shi kike ƙauna ba.
Ƙarya ne, kina so kuma sai kin aure ni.
Ba shi da burin da ya wuce ya ga ya kyautata wa mutane, amma shi har yanzu an kasa samun wanda zai cika masa nasa burin. Sharif Studios ke gabatar muku da Ibrahim Mai Gala a cikin wani ƙayataccen shiri mai taken Ƙaddara.
Je muna cikin magana bacci ya kwashe ki ba mu karasa ba.
Ai kai ka sa ni baccin ban shirya ba.
Da na miki me?
Tambaya ma kake, kai ka fi kowa sanin abin da ka yi.
Wannan shi ne, he is the prime suspect.
Ƙaddara.
Dan Allah ina so ka taimaka min.
Ban ƙi ta take ba, amma gaskiya ina gudun kake cutar da shi.
Na tabbatar ina miki so na gaskiya, Mira. Kira na a gare ki. Daina aikata wannan laifin da kike aikatawa.
Subhanallah.
Ƙaddara.
Sai dai ka tura min room number saboda ina zo ba sai na kira ka ba. Amma sai dai ba zan jima ba kamar kullum saboda yana gida.
Waye mahaifin naki?
Mejo Sani Mai Mala.
Ƙaddara.
Assalamu alaikum masoya fina-finanmu na Hausa, sunana Umar Bashir. Ina yi muku albishir da cewa wannan shahararren series ɗin mai suna Ƙaddara, lokaci baya da za ku iya kallon shi, za ku more kallo. Za ku kalle shi ne a YouTube channel ɗin mai suna Sharif Studio TV. Za mu riƙa kawo muku shi duk ranar Alhamis ƙarfe 8 na dare. Kar ka saki ba wani ya kalla ya baka labari. Maza ku je ku subscribe wannan YouTube channel ɗin mai suna Sharif Studio TV domin ku kalli shahararren shirin nan namu series Hausa mai suna Ƙaddara.